Musulunci ba. Kun san so da yawa za ka ga mutum ya saba da faɗin wani abu ko wata al'ada wanda zai yi wahalar gaske ko da ya tuba daga gare ta a ce ya bar abin gaba
معلمنا ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
ɗaya. Kamar ɗan bid'a ne. Bid'a ko da mutum ya batta in dai ya saba, to wallahi kana mu'amala da shi yau da kullun zaka gane cewa tabbas mutumin nan ya taɓa yin bid'a ko akwai burbushin bid'a tattare da shi ko da fa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Lasariya ta Litinin daidai da 3 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama na da shekara 1446, daidai da 3 ga watan March shekara ta 2025 a wannan masallaci na Kabama. Wannan shine karatu na 353 a cikin jirgin karatukan tafsirin Alƙur'ani wanda muka yi wa take da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji, a inda wannan shine karatu na huɗu a wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Muna cikin suratul Baqara, a inda muka fara tafsirin aya ta 226 da kuma aya ta 227, a inda Allah maɗaukakin sarki bayan da ya gama na bayani akan hukuncin rantsuwa, ya yi mana bayani akan cewa kada mu sake mu sanya Allah maɗaukakin sarki ya zama kariya ga aikata aikin alheri. Da zaran mutum ya ga wani aikin alheri da bai so ya aikata, sai ya rantse da Allah, kuma ya doge akan cewa ya rantse da Allah, don haka ba zai yi ba. Don haka Allah maɗaukin sarki ya hana, ya ce wala taj'alu Allah 'urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Sannan Allah maɗaukin sarki ya mana bayani akan irin rantsuwar da ba zai kama ‘yan adam a kai ba, yake cewa la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. A jiya mun fara karanta wannan aya ta 226, mun fara fassaranta. Allah maɗaukin sarki kuma sai ya shiga gaba da mana bayani akan rantsuwa ta ila'i, ma'ana mutum ya rantse cewa ba zai sadu ko ba zai kusanci matarsa ba, wanda za a karanta waɗannan ayoyi sai mu ci gaba da fassarawa gwargwadon abin da ya sawwaƙan mana insha Allah ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Ubangiji ta'ala ke cewa lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur, ga waɗanda suka yi rantsuwa cewa ba za su sadu da matansu ba, tarabbusu arba'ati ashhur, to ai musu jinkiri na watanni 4. Fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Idan sun dawo sun ci gaba da mu'amalan aure da matansu, to Allah maɗaukakin sarki mai dukkanin gafara ne kuma mai jin ƙai ne akan laifin da suka yi. Wa in azamu talaqa, idan ko sun ƙudiri aniyan saki ne akan rantsuwar da suka yi ɗin nan, fa inna Allah sami'un alim, Allah maɗaukakin sarki mai dukkan ji ne kuma masani ne mai ilimi ne. Wannan ayin jiya da muka fara fassarawa, muka ji maganin Imam al-Baghawi, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi, da yake cewa ila'i shine al-yaminu ala tarki wata'il mar'a, Ila'i shine mutum ya rantse cewa ba zai ƙara kusantan ko ba zai kusanci matarsa ba. Wanda Qatada Ibnu Da'amat as-Sadusi, Allah ya gafarta mishi, yake cewa ila'i a lokacin maguzanci to hukuncin shi saki ne. Babban malami Sa'id ibn Musayyibi, Allah madaukin sarki ya gafarta mishi ya ƙara mishi yarda, yake cewa lokacin maguzanci ya kasance idan har mutum bai so ya kusanci matar shi ko kuma baya son matar shi kwata-kwata, kuma a lokaci guda saboda mugun nufi da mugun abu bai so wani aure ta, sai rantsuwa cewa ba zai sake kusantanta ba. Shi bai sake ta ba, sannan kuma bai bari ta tafi ta je ta yi wani auren ba, kun ga ya sargafe ta kenan. To don haka musulunci sai ya kwaɓi akan wannan muguwar al'ada ta mai lokacin maguzanci. Allah maɗaukin sarki sai ya sanya wata 4 cir, ya ce duk mutumin da ya irin wannan rantsuwan cewa ba zai kusanci matan shi ba, to babu laifi a yi mishi jinkiri na watanni 4. Idan ya dawo ya ci gaba da mu'amalantar aure da matan shi bayan watanni 4, to Allah maɗaukin sarki mai gafara ne akan wannan laifin da ya yi da zaluncin da ya yi. Idan kuma bai dawo ba, to dole a bashi zaɓi, imma ya dawo ya ci gaba da mu'amalan aure da ita, ko kuma ya kasance a nemi saki, wanda har alƙali zai iya tilasta mishi ɗayan abubuwan nan guda biyu. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. A bisa al'adarmu muna karantowa daga Umdatu Tafsir ne an al-Hafiz Ibn Kathir, Mukhtasar Tafsir al-Qur'an al-Azim lil-Allamati al-Muhaqqiq al-Sheikh Ahmad Shakir, Allah ya gafarta mishi. A cikin wannan littafi malam yake cewa al-ila'u, me ake nufi da ila'i? Yace al-halfu, shi ma ila'i nau'i ne na rantsuwa. Fa idza halfa ar-rajulu alla yujami'a zawjatahu muddatan fala yakhluwa, imma an yakuna aqall min 4 ashhur aw akthar minha. Yace idan mutum ya rantse cewa ba zai sadu da matar shi ba na wani lokaci, muna fahimta, fala yakhluwa, to ba zai kuɓuta daga ɗayan abubuwa guda biyu ba. Imma an yakuna aqalla min 4 ashhur, imma ya kasance wannan rantsuwan da ya ko ƙaurace mata ɗin da ya yi ya kasance ya yi ƙasa da watanni 4, muna fahimta, au akthar minha, ko kuma fiye da watanni 4 ne. Fa'iza kanat aqal, yake cewa idan ila'in da ya yi ko ƙaurace matan da ya yi ya yi ƙasa da watanni 4, falahu an yantazira al-qada, falahu an yantazira al-qada al-mudda thumma yujami'a imra'atahu. Yace to zai jira ne wannan mudda din, ma'ana wannan lokacin ya yanke ya kai ƙarshe, sannan sai ya dawo ya ci gaba da mu'amalantar matan shi ta aure. Yace wa alaiha an tasbira, ita kuma matar ta yi haƙuri. Muna fahimta, ko da ya ƙaurace mata to ta yi haƙuri iya lokacin da Allah maɗaukin sarki ya ɗiba mishi watanni 4 ne. Wa laysa laha mutalabatuhu bil fai'ati fi hadhihi al mudda, cewa a cikin wannan watanni 4 din ko a tsakanin watanni 4 nan ba za ta zo ta matsalan ba ta kai shi ƙara ta nemi saki ba. Muna fahimta, a cikin waɗannan watanni 4 ta yi haƙuri. Idan watanni 4 suka cika ya kasance bai dawo ya ci gaba da mu'amalantar aure ba, to dole a nemi in ma ya dawo ya ci gaba da mu'amalantar ta na aure ko kuma me ya sake ta. Wa hadha kama thabata fi sahihain an Aishata, ya ce wannan kamar yadda ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Aisha uwar mu'minai, Allah ya ƙara mata yarda, cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ala min nisa'ihi shahran, manzon Allah yi wa matan shi ila'i wata guda sallallahu alaihi wasallama. Fa nazala li 29, a yini ko a kwanaki 29 annabi sallallahu alaihi wasallama su yi sauko. Muna fahimta, dama da ya ƙaurace musu akwai wani ɗaki ne a sama, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya je can sama din. To don haka a kwana na 29 annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya sauko daga ɗakin. Wa qala, sai manzon Allah ke cewa ash-shahru 29, annabi ke cewa ai wata kwanaki 29 ne.
Muna fahimta? To kun ji wannan hadisin shine malamai suka kafa hujja shi, ce walahuma an Ibn Umar bin Khattab nahwahu. Yace haka zalika ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim ta riwayan sahabi Umar dan Khattab, Allah madaukin sarki ya kara mishi yarda. To kun ji wannan shine hadisin da na fara mana ishara, bal na fara karanto mana shi a jiya, wanda hadisin Umar dan Khattab din yanzu zan karanto shi insha Allah ta'ala kamar yadda ya tabbata a cikin Sahihu Muslim. Allah maɗaukin sarki ya saka wa malaman nan da alkhairi. A cikin Sahihu Muslim, kamar yadda ya ishara jiya, Imam Muslim ya buɗe babi ya sa masa babun fil ila'i, babun da ya zo yana bayani akan hukunce-hukunce na ila'i, wa i'tizalin nisa, da kuma ƙaurace wa mata, wa takhyirihinna, da kuma ba su zaɓi. Duk wannan babun ya ƙunshi waɗannan abubuwan. Wa qawlihi ta'ala wa in tazahara alaihi, da kuma bayani akan faɗin Allah maɗaukin sarki wa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina wal mala'ikatu ba'da dhalika zahir. Wanda a ƙarƙashin wannan hadisin da zan karanto mana, Imamu Muslim yake cewa haddathana Ishaq bin Ibrahim al-Hanzali wa Muhammad bin Abi Umar wa taqaraba fi lafz al-hadith. قال ابن أبي عمر حدثنا، وقال إسحاق أخبرنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن أبي ثور عن ابن عباس قال: لم أزل حريصا أن أسأل عمر عن المرأتين من أزواج النبي صلى الله عليه وآله وسلم اللتين قال الله تعالى إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما. Sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara mishi yarda, shine wanda yake habarul umma ko bahrul umma. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, muna fahimta, Abdullahi dan Abbas yaro ne, yana da ƙarancin shekaru, bai gushe ba yana ta bibiyar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana karatu, yana tambayan su masail na ilimi, har sai da Allah madaukin sarki ya ɗaukaka shi. Idan ya je yana karatu, muna fahimta ko, yana bibiyan su karatu, sai wasu ke cewa wai me yasa kake da himman karatu ne bayan a doron duniya yau ɗin nan akwai irin su sahabi Umar dan Khattab, akwai irin su Abubakar, akwai irin su Abdullahi dan Mas'udin, akwai irin su wani, akwai irin su wani, wa kake tunani zai saurare ka? Yace da suke gaya mishi irin wannan maganan, sai ya riƙa cewa waɗannan ba san me suke yi ba ne. A kwana a tashi, mutanen nan da suka ga mamakin Allah shine irin al'umman da suka taru sahabi Abdullahi dan Abbas yana karantar da su karatu. Yanzu ku duba yawanci waɗanda ake hakaito mana tafsirinsu na Alƙur'ani yau ɗin nan, da yawa daga cikin sun kwankwada ne daga makarantar sahabi Abdullahi dan Abbas, irin su Mujahid ibn Jabr, irin su Ata, duk ɗalibai ne ga sahabi Abdullahi dan Abbas. Muna fahimta? Shi yasa kar ka damu da matakin da kake na karatu ko na ilimi. Kai dai ka tsarkake niyanka, ka ci gaba da fafutuka wajen neman ilimi, ka faɗi ka tashi, ka kwana ka motsa, ka je can ka je can, duk kai ta samun albarkacin yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallama. Ka dage wajen neman ilimin, ka tsarkake niyya, wallahi Allah zai taimake ka. Muna fahimta? Asali kar ka nemi ilimin dan ka zama malami, ka nemi ilimin ne saboda ka bauta wa Allah. Muna fahimta? Da wannan ilimin kai ya amfane ka, to za ka ga irin albarkar da Allah maɗaukin sarki zai sa maka. To da haka sahabi Abdullahi dan Abbas, kun dai ji da bakin shi yake cewa lam azal harisan an as'ala Umar anil mar'atayn min azwajin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama allatayn qala Allah ta'ala in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Yace ban gushe ba ina ta ƙoƙari yaya zan samu wata fursa, wata dama da zan yi wa Umar ɗan Khattab tambaya akan wannan ayan da Allah ke cewa in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma, cewa lallai lallai ku tuba zuwa ga Allah domin zukatanku suna cike da laifi, ku tuba zuwa ga Allah. To shin tambayar da yake so ya musu, wai wane ne waɗannan matan cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama? Hatta hajja Umar wa hajjajtu ma'ahu.
Sahabi Abdullahi dan Abbas yake cewa har sai da na samu dama Umar dan Khattab ya tafi aikin hajji, ni ma sai na tafi aikin hajji tare da shi. Falamma kunna bi ba'd at-tariqi adala Umar wa adaltu ma'ahu bil idawati fatabarraza thumma atani fasakabtu ala yadayhi fatawadda'a. Kun ji dabaran sahabi Abdullahi dan Abbas, hidimta wa malami. Yace har sai da Umar dan Khattab ya tafi aikin haji, ni ma sai na tafi. Falamma kunna bi ba'd at-tariqi, ya ce a lokacin da muka sance a wani hanya, adala Umar wa adaltu ma'ahu, sai Umar dan Khattab sai ya ratse, ma'ana kaman zai kama ruwa, ni ma sai na ratse tare da shi. Wa adaltu ma'ahu bil idawati fatabarraza. Muna fahimta, sai na tafi tare da abin kama ruwa, ko a ce buta ko tasa haka ko salka na ruwa, sai na miƙa mishi, sai bawali, sai kama ruwa ya biya buƙatan shi, sai ya dawo. Thumma atani fasakabtu ala yadayhi fatawadda. Umar dan Khattab da yanzu sai na dinga zuba mishi wannan ruwan yana alwala. Yanzu kun ga wannan hidima yake yi saboda ya san yana da wata buƙata da yake so ya tambayi Umar ita. Shine me fassarar wannan ayar. Yanzu kai kana wa malamanka muraqaba haka? A ce aya ce ta Alƙur'ani, yanzu daga cikin magabata fa akwai wanda tafiyan wata guda ya dai je samu hadisin manzo Allah ƙwara ɗaya sallallahu alaihi wasallam, hadisi ɗaya ya tafiyan wata guda. Kuma tafiyan nan da yake yi ba fa akan cikin mota ba ne ko cikin jirgi. Yanzu yawanci in za mu yi tafiya, ina muke tafiyar? A mota ne ko a jirgi? Ai wani ya tafi wata daura ta hadisi da ake a Sudan, a ya tafi Misra ne, ya tafi Saudiya, duk a jirgi zai tafi. Ko kuma ya tashi ya tafi Kano karatu, muna fahimta, a mota zai tafi, awa nawa zai kai shi. Amma wannan fa a jaki zai tafi ko a doki, a jaki ko a doki zai tafi. Ya je ya yada zango ya kwana, ya tashi, ya ƙara yada zango ya kwana, ya tashi, ya ƙara yada zango ya kwana, ya tashi, haka zai ta yi dan dai ya je samu hadisin annabi ƙwara ɗaya sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa magabata sun hidimta wa ilimi wallahi. Kuma idan suka tashi karatuttuka irin wannan ko Sahihu Muslim sai su karance shi a zama ɗaya ko biyu ko uku. Irin wannan. Har yanzu fa akwai waɗanda suke bin kwaikwayon tafarkin magabata irin wannan, kaga an sa littattafai jima-jima na hadisi ana karancewa. A sa Sahihu Muslim ɗin cikin kwanaki 3, 4, 5 ko cikin zama 3, 4, 5 a karance su. A sa Sunan Abi Dawud, Bukhari, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Sahih Ibn Khuzaima, duk ga malaman nan suna yi. Kuma ana irin waɗannan karatukan, kai kuma kana nan kana kwance kana mishari. Kuma a haka fa kai ɗalibin ilimi ne. Wanda a irin wannan lokacin namu da yanayin namu, na rantse da Allah, irin tafan na muka sa sai mutum ya shekara 20 bai sauke ba, haka ne? A irin lokacin mu dai da muke da shi. Idan mun samu dama ne sai mu zo a karanta hadisai biyu ko uku, haka ne, a mako ɗaya, a ƙara ɗagawa wani makon, lokacin ruwa ya zo a tafi hutu, lokacin azumi ya zo a tafi hutu, a tafi neman tuwo ba a dawo ba, haka ne? Haka abubuwa uzurra su ta wannan. Amma su sai ka ji mawaƙi na cewa qara'tu bihamdillahi jami'a muslimi bi jawfi Dimashqi shami jawfi Islami ala Nasiruddin Imam Ibn Jahbal bi hadarati huffaz mashahira alami, ya ce wa tamma bi tawfiqil ilahi wa fadlihi qira'atu dabt fi thalathati ayyami. Sahih Muslim mutum ya zauna kan cikin kwanaki 3 a gaban malamai manya. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Fa qultu ya amiral mu'minina, kun ji duk da ya zuwa mishi ruwan alwala sai ce ya jagoran muminai. Manil mar'atani min azwajin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam allatani qala Allah azza wa jalla lahuma in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Yace su wane ne matan nan guda biyu cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da aya cewa in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Qala Umar, sai Umar dan Khattab yake cewa wa ajaban laka ya ibn Abbas, ya ce kai abun mamaki gare ka ya kai dan Abbas. Qala az-Zuhri kariha wallahi ma sa'alahu anhu wa lam yaktumhu. Allahu akbar. Imam az-Zuhri Muhammad bin Shihab yake cewa wannan tambayar da sahabi Abdullahi dan Abbas yi wa Umar dan Khattab, ya ce wallahi kariha, Ya ma'ana ya bai so tambayar ba. Muna fahimta? Saboda al'amari ne wanda ya faru a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma gashi da zaran ya faɗi duniya ta ɗauka, hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Annabi ne. Shi yasa ba a ɓoye ilimi fa, ana tambayan ka to sai ka faɗi. Sai dai ka lura da yanayin al'umma da waye maka tambayan, shin ya dace da lokacin, ya dace da al'umman? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Imamu Zuhri yake cewa kariha wallahi, yace na rantse da Allah Umar ɗan Khattab bai so wannan tambayar ba. Wa ma sa'alahu anhu, yake cewa ma sa'alahu anhu wa lam yaktumu, amma kuma duk da haka ne bai ɓoye ba. Ya tambaye shi bai so tambayar ba, amma sai da ya bashi ansa. Kuma bari ku ji ansan da ya bashi tiryan tiryan tun farko yadda al'amari ya kasance har zuwa gaban sai da ya gaya mishi. Yace hiya Hafsat wa Aisha. Bai ɓoye bai ce Hafsa ne wadda da Aisha. Muna fahimta? Thumma akhadha yasuqul hadith. Umar dan Khattab kun ga ya bashi tambayin ansan tambayin shi har da daɗi akan abin da ya tambaye shi, har da ƙari har da ɗoriya. Qala kunna ma'shar Quraish qauman naghlibu an-nisaa. Umar dan Khattab yace mu Quraishawa maza ne. Muna fahimta, mun kasance muna rinjayen matanmu. Ba Quraishi magana matar shi ta kula, a babu. Muna fahimta, yace kunna ma'shar Quraishan ko ma'shar Quraishin qauman naghlibu nisa. Duk abin da muka ce obey before complain ne, su mata ba wani magana musayan harshe. Ka faɗi ta faɗi, a mulkin burguzu kenan. Falamma qadimna al-madina wajadna qauman taghlibuhum nisa'uhum. Yace amma lokacin da muka dawo Madina sai muka samu mutanen Madina mutane ne wanda matayensu kuma sun rinjaye su. Muna fahimta, ɗan kwaliyar jami ya ja hula. Muna fahimta, mace ce amma kuma ita ke jagoranci, ma'ana ita ke cewa a gida, namijin ma ba yi da wani katabus a cikin gidan. Fatafiqa nisa'una yata'allamna min nisa'ihim. Sai matayenmu a hankali a hankali a hankali suka koma suna kwaikwayon matayen mai Madina. Saboda kun san idan ana zama dole ana kwaikwayon al'ada, ana ɗaukan ɗabi'a. Muna fahimta, ana kwaikwayon ɗabi'a. Don haka matayenmu a hankali a hankali a hankali sai suna kwaikwayo daga ɗabi'an matan Madina. Ya ci gaba da cewa faɗafiqa nisa'una yata'allamna min nisa'ihim. Qala wa kana manzili fi bani Umayyata bin Zaidin bil Awali. Yace akwai wata anguwa ta Bani Umayya bin Zaid. Yace to ina da gida a wajen. Fataghaddabtu yawman ala imra'ati. Yace wata rana matata ta fusata ni na hau sama. Kun san dole a ɗabi'a ɗan da ba akwai wannan, haka ne? A ɗabi'a ɗan da akwai wannan. Akwai ranar da iyalinka za su fusata ka. Na Malam Abdullah, Allah ya gafarta mishi ba dan ya mutu ba. Yake cewa wata rana sai ka yi fa barazana a gidanka. Ka zo ka taho ka daki buta ka fasa ta. Duk barazana ne. Muna fahimta, ba fa ka kai hannu ka fasa wa matanka fuska ba, ni ba haka ya cewa. Yawa cewa ne sai ya cewa sai ka yi barazana wata rana an ɓata maka rai. Ka nuna ka fusata. Muna fahimta, ka zo buta kai wurgi da ita ka fasa ta. Sai ka ga kowa ya shiga ta yi shi a ce to wannan fa yau ɗin nan fa sai a hankali. Amma idan ka zama a gida ka zo kana magana matarka ta daka maka tsawa ka ce Allah ya isa. A'a. Muna fahimta, matarka ta daka maka tsawa ka ce Allah ya isa, ha wato ina gida yake? Ina gida yake? Na wani da yake bani labarin abin da ya faru a wata jiha. Suna zaune a ƙofar gida kawai sai mai gidan nan ya taho a guje ya fada cikinsu. Yana fadawa suna tambayin shi lafiya me ya faru, sai ga matar shi ta fito na ku miƙo min shi. Ai akwai matsala. Muna fahimta, akwai matsala. Kun ga wannan dan kwaliya jahula kenan. Ai ka zama namiji a gidanka. To Umar dan Khattab yake cewa fataghaddabtu yawman ala imraati.
Na fusata wata rana akan matata, fa idha hiya turaji'uni, na daka mata tsawa, ta daka min, ce kai. Muna fahimta? Ina faɗin magana tana mayar min. To ba wa tahjuruhu, yake cewa fa ankartu an turaji'ani, sai ne mata inkari, nace a ba fa a gidana ba irin wannan, kakki sake ina faɗi kina faɗi. Faqalat ma tunkiru an uraji'aka, fa wallahi inna azwajan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi sallama la yuraji'nahu. Tace kai kake inkari kada in maka musayan zance, bayan ga matan manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallama, annabi yana faɗi, shi ma su ma suna faɗi. Kai wane ne kai Ibn al-Khattab? An yi wa mai gida gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallama. Wa tahjuruhu ihdahunna al-yawma ila al-layli, ɗayan su takan yi fushi da annabi sallallahu alaihi wasallama tun daga, muna fahimta, tun daga yini har zuwa dare tana fushi. Ai haka mata suke ko? Ɗabi'a ce ta mata, ba za ka iya canza su ba. Khuliqna min dhila'il a'waj, an halicce shi ne daga ƙashi mafi karkacewa. Wani abin wallahi idan mace ta yi maka sai ka ji cewa kai akwai matsala fa. Wani abin sai dai kawai ka ƙaurace ka fita daga gidan, in ka je ka huce ka sako sai ka dawo. To da take gaya mashi wannan, fantalaqtu fa dakhaltu ala Hafsa, yace lokacin da na ji wannan sai na kasa jurewa, na ɗauki tufafina. A wata riwayan yake cewa da daddare ne suka yi hatsaniyan nan, asuba na yi, muna fahimta, yace haka ne ɗauki mayafin shi ta tafi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa dakhaltu ala Hafsa, yace sai na je na shiga wajen Hafsa, ƴar shi kenan. Fa qultu aturaji'ina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yace ke kun shiga uku, wai kuna mayar wa Annabi zance, manzon Allah yana faɗi kuna faɗi. Fa qalat na'am, sai ce eh mana. Fa qultu atahjuruhu ihdakunna al-yawma ila al-layli, yanzu ɗaya daga cikin ku kan ƙaurace wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tun daga yini har dare? Qalat na'am, tace eh. Qultu qad khaba man fa'ala dhalika minkunna wa khasira. Umar dan Khattab ya ce duk wanda ya aikata wannan a cikin ku ya taɓe asara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma fa wannan zaka ɗauke shi a matsayin mu'amala ce na yau da kullun na mata da miji. Muna fahimta? Ƙwarai da gaske, ai komin yadda kuke ganin mutum a waje yana da izza, yana da kaza, wallahi bai shiga cikin gida bane. Haka ne ko ba haka ba? Yana shiga cikin gida duk yadda yake muzurai, to yana shiga cikin gida fa zancen yana sauyawa ne. Muna fahimta? Zancen na sauyawa ne. Sai yake cewa afata'munu ihdakunna an yaghdaba Allahu alaiha? Yace to yanzu abin da kuke yi kun amince kun yadda Allah ya fusata ya fushi da ɗayan ku li ghadabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Idan kuka fusata Annabi sallallahu alaihi wasallama, yanzu ba kwa tsoron Allah ya fushi da ku? Fa idza hiya qad halakat, tabbas ko Allah na fushi da ɗayan ku in ta fusata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to tabbas ta halaka. La turaji'i rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wala tas'alihi shay'an. Yake cewa ke bari ke ji, daga yau ɗin nan kar ki sake ki ƙara musayan yawu da manzon Allah sallallahu, duk abin da ya gaya miki yadda ki amince. Wala tas'alihi shay'an, ke duk abin da kike so ma na biyan buƙatuwa da zamantakewan ma'aurata na kaza ki tambaye ni, kar ki ƙara tambayin manzon Allah. Wasilni ko wasalini ma badalaki, duk abin da kike so ki tambaya ki tambaye ni, zan biya miki buƙatar ki. Yanzu kun ji uba na gari kenan. Ya tashi ya shiga ɗakin yashi, yana mata wasiya, yake mata faɗa akan bin aure. Amma yanzu mafi aksari me ke faruwa? Yana dawowa gida akan wata mas'ala ƙadiyya da ta haɗa ta da mijinta, ba za a ji ta ɓangaren shi ba, to ita kaɗai za a hau abin da ta faɗi da shi kaɗai za a yi hukunci. Shi ɗin ai bai isa ba, ya raina ki ne, ya raina miki wayo, ai ya mai da mu ƙananan mutane, alhali ƙila ma ita ce ba ta da gaskiya. To kun ji uba na gari Ya tashi ya je gidan ya nemi mata faɗa, ya ce ke in ma wata buƙata kike da shi, kina bukatan wani abu ne, wani kuɗi ne, wani kayan cefa ne, wani kayan ɗaki, wani kayan ado na mata, salini ma badalaki, ki tambaye ni duk abin da kike buƙata. Wala ya naki an kanat jar ko jaratuki hiya awsam wa ahabbu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam minki, yuridu Aisha. Yace kada ki sake wancan ta kai ki tabaroki. Da wa yake? Da Aisha. Wa yake wa fada? Hafsa. Yace ita yarinya ce, ki sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi santa. Wallahi kada ki biye mata duk yarantin da take, ki ƙyale ta, amma kada ki sake ki biye mata ta kai ki ta baro ki, to manzon Allah ya fi santa. Qala wa kana li jarun min al-ansar. Umar dan Khattab yake cewa ya kasance ina da wani makoci cikin Ansarawa. Fa kunna natanawaban nuzul ko natanawabun nuzula ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fa yanzilu yawman wa anzilu yawman. Yace ina da makoci balansari, sai ya kasance mukan yi musayan zuwa majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda al'amari na kasuwanci da al'amari na yau da kullum, saboda ba sa so, muna fahimta, su rasa wani albarka ko karantarwa ko wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka suke lazimtar Annabi. Don haka sai suka yi tsari a tsakaninsu. Yau idan Umar ɗan Khattab bai je majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, to wannan makocin nashi cikin Ansara zai je majalisin Annabi. Muna fahimta? To duk abin da ya faru a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to shi sai ya riƙa ba Umar ɗan Khattab labari. Shi ma Umar ɗan Khattab idan ya je wannan bai samu zuwa ba, sai ya tambayi shi yau me ya faru, wani hadisi aka yi, me Annabi ya faɗi, saboda kawai su kasance sun zama cikin wannan alherin. Yace fa ya'tiyani bi khabari alwahyi wa ghairihi, duk wani labari na wahayi wanda aka isar bana nan sai ya riƙa isar mini. Wa atihi bi mithli dhalika, nima idan ina nan aka faɗi baya nan sai ya riƙa isar mishi. Wa kunna natahaddathu anna Ghassana tun'ila al-khayla litaghzuna. Yace akwai labarin da ke zuwan mana cewa Ghassan wani ƙasa ne ko kuma sarki ne wanda yake shiri ya kawo wa Madina farmaki. To kullun labarin da muke kenan, shin akwai labari tattare da su? Akwai wanda ya leko asiri tattare da haka? Akwai labari don mu kintsa musu kar su zo kawai su far mana ba tare da mun shirya ba? Fa nazala sahibi thumma atani isha'an fadaraba babi. Yace wata rana kawai sai ga wannan abokin nawa. Muna fahimta? Sai ga abokin nawa ya zo gidana, thumma atani isha'an, ya zo min da daddare, fadaraba babi, ya zo ya kwankwasa kofata yana ta sallama. Thumma nadani, sai ya kira ni. Fa kharajtu ilaihi fa qala hadatha amrun azimun. Da daddare da ya zo ya buga ƙofa na fito, ina fitowa sai yake ce mini hadatha amrun azimun, ya ce yau fa wani abu babba ya faru. Qultu madha, sai na ce mishi menene? Aja'at Ghassanu, tambayan da Umar dan Khattab ya shine Ghassanu sun zo ne sun kawo mana farmaki? Qala la, sai ce a bal a'zamu min dhalika wa atwalu. Sai ce ai al'amarin Ghassan mai sauƙi ne, abin da ya faru ya fi al'amarin Ghassan girma kuma ya fi shi faɗi. Shi ne wannan al'amarin fa da ya faru a cikin gidan annabta. Tallaqa an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi sallama nisa'ahu. Shi wannan abokin na Umar ɗan Khattab sai ya ce yau fa abin da ya faru Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saki matan shi ne. Fa qultu qad khabat Hafsatu wa khasirat. Yana jin wannan wa ta faɗo ran shi, Hafsa shi tace, ya ce shikenan Hafsa ta taɓe ta yi asara, Annabi ya sake ta, wallahi ta taɓe ta yi asara. To wa zai wajen wa za ta koma? Ta taɓe ta yi asara. Qad kuntu azunnu hadha ka'inan. Yace dama ai na faɗi, na je ne mata nasiha, na ja kunninta.
Na ce mata ta daina biye wa Aisha, domin Aisha Annabi ya fi son Aisha a kanta. Aisha yarinya ce, amma sai ta biye mata. Kun san ko da yaushe ai dama al'amarin da Aisha da Hafsa ake, haka ne? Da Aisha da Hafsa ne. Kuma uwayenmu ne, haka ne? Domin Allah cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillahi. Da haka duk matan Annabi sallallahu alaihi wasallama iyayen mu'mine ne, sai dai idan ka fanɗare wa dangi. In ka fanɗare wa dangi cewa ba iyayenka ba ne, to dama baka cikin al'umma manzon Allah kenan. Allah cewa dai annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, mu'minai Allah ya kira, sai cewa azwajuhu ummahatuhum. Yace hatta idza sallaitu subha shajjatu alayya thiyabi. Yace da abin na kwana ana asuba, ina sallan asuba na ɗauko tufafina na sa. Thumma nazaltu fadakhaltu ala Hafsa wa hiya tabki. Yace kawai sai na shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, na shiga gidan Hafsa wa hiya tabki, ita ma al'amarin ya cakuɗe mata, ya rikide, tana ta kuka. Faƙultu a tsallaka kunna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yace tambayan da na fara wa Hafsa shine manzon Allah ya sake ku ne? Faqalat la adri. Tace ni ma ban sani ba, kuma tana kuka. Ha huwa dha mu'tazilun fi hadhihi al-mashraba. Sai ta ce ga manzon Allah can sallallahu alaihi wasallama ya ƙaurace mana, ya fita daga gida, yana can sama, ɗaki na sama can. Fa'ataitu ghulaman lahu aswad, sai na je wajen wani yaro ko wanda yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama hidima. Fa qultu ista'dhan li Umar. Yace a ni je a nema Umar izini, a ce Umar ya zo. Fadakhala thumma kharaja ilayya. Ya je ya shiga sai ya fito zuwa gare ni. Faqala qad zakartuka lahu fasabata. Al'amari fa ya rikice ba, ana maganan manzon Allah ne fa sallallahu alaihi wasallama, ba ana maganan wasu sarakuna ba ne na gargajiya. Yanzu bari ku ji, akwai sarakunan da ake cewa baccin zaki suke yi. Wallahi ni da wani yake gaya min, ya ce ai mai martaba wani baccin zaki yake yi, ma'ana in aka ɓata mishi rai sai dai kawai ku ga haka ido a buɗe amma bacci yake yi. An ɓata mishi rai, an fusata shi kenan. Don haka kowa sai shiga taitayin shi. Ka ga fadawa kowa ya ƙasa da kai, ba mai cewa uffan ko ta tafar a sauke, babu. Muna fahimta? To wannan ana maganin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, cewa sai ya shiga ya ce qad zakartuka lahu fasabata, cewa na gaya mishi cewa gashi ka zo, amma manzon Allah bai ce komai ba. Fantalaqtu hatta intahaitu ila al-minbar fajalastu. Yace da aka faɗi haka ban tada hankali ba, sai na tafi har na zauna akan mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ila al-minbar fajalastu, sai na je wajen mimbarin sai na zauna. Fa idza indahu rahtun julusun yabki ba'dhum. Yake cewa kawai sai ga wasu mutane a kewayen wannan mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ma suna ta kuka. Wato al'amarin fa bari ku gane, duk abin da ya taba Annabi sallallahu alaihi wasallama yana taba sahabban nan, da haka mu ma yana taba mu, haka ne? Shi yasa ba ku ga lokacin da ayan Alqur'ani ta sauka ba, da Abubakar ya zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka saukar da wahayi, Abubakar yake kuka, manzon Allah ma yana ne yana kuka. Umar dan Khattab ya zo ya ga Annabi da Abubakar suna kuka, ya ce ina haɗa ku da Allah ku gaya mun me dalilin da kuke kukan nan. Idan abin ya cancantu ai kuka, ni ma in yi kuka, in ma bai cancantu ai mishi kuka ba, in yi kuka saboda kukan da kuke yi. Waye ya faɗi wannan? Umar ɗan Khattab. To don haka yake cewa fa'iza indahu rahtun julusun yabki ba'dhum, wasu suna ta kuka. Fajalastu qalilan, sai na zauna kaɗan, thumma ghalabani ma ajidu.
Abin da ya ƙara tunƙuro da a zuciya, thumma ataitul ghulama fa qultu. Yace sai na koma wajen wannan yaron na ce, ista'zin li Umar, ka ƙara komawa dai ka ce Umar ne. Fa dakhala thumma kharaja ilayya fa qala qad dhakartuka lahu fa samata. Ya shiga ya fito ya ce to na dai sake ambata na ce mishi kana nan, ya shiru bai ce komi ba. Fa wallaitu mudbiran, ya ce sai na juya na tafi. Fa idhal ghulamu yad'uni, sai ga yaron na ya fito ya ce to ka zo ka zo. Fa qala udkhul qad adhina laka, cewa to yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka shigo ya maka izini. Fa dakhaltu fa sallamtu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yace sai na shiga sai ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallama. Fa idha huwa muttaki'un ala ramli hasirin qad athara fi janbihi. Yace da na shiga sai na samu Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kwance yana kishingida akan tabar makaba. Duk jikin manzon Allah ya rudu rudu saboda zanen wannan tabarma. Wannan fa ana maganin shugaban duk duniya ne. Wa anna khaira khalqihi Muhammadan man ja'ana bil bayyinati wal huda rasuluhu ila jami'il khalqi bin nuri wal huda wa dinil haqqi salla alaihi rabbuna wa majjada wal alu wa sahbu dawaman sarmada. Ana maganin annabi ne, shugaban duk duniya gaba ɗaya. Kwance akan tabar makaba, manzon Allah jikin shi ya rudu rudu saboda tabarman. Yanzu gadajen ka nawa? Wallahi akwai wanda yake da gida mai ɗakunan da har ya mutu ba zai iya kwana a kowane ɗaki ba. Ba a kowane ɗaki yake kwana ba. Kuma an zuba kayan alatu, an zuba kayan ƙyale-ƙyale, ya hau mota wancan gobe ya hau wancan. Duk motar da ta shigo sabuwa shi yake fara lonca ta. Amma ana maganin shugaban duniya ne manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kai har lahira ma. Domin lahira ta kulle wa kowa kat sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin annabawa sai an kewaye zuwa gare su, amma ƙarshe wajen wa za a je? Annabi. Ana neman ceto, manzon Allah ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Aljanna ma idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗebi tawagan shi je ya nemi a buɗe, za a tambaya wane ne? Zai ce Muhammadu ne, a ce dama ba umurce mun buɗe wa kowa ba kafin kai sallallahu alaihi wasallama. Amma gashi shugaban duniya ne, tabar makaba ta rudu-rudu a jikin manzon Allah. Annabi yakan yi sallah har kafafuwan shi su kumbura. Allah maɗaukin sarki ya samu dace, sai dai fa mu ce Allah ya samu dace. Fa qultu atallaqta ya rasulallahi nisa'aka? Tambayar da Umar ɗan Khattab yayi, ya ce ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka saki matanka ne? Farafa'a ra'sahu ilayya wa qala la. Manzon Allah sai daga kai ya kalle ni ya ce a ban sake su ba. Fa qultu Allahu akbar. Kun ji Umar ɗan Khattab, ma'ana farin ciki ya mamaye shi wa Hafsa ne, eshi haka ne, domin ai da aka bashi labarin ya ce qad khabat wa khasirat, ta taɓe ta yi asara in dai har ya tabbata cewa manzon Allah ya sake su. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la, ya ce sai na ce Allahu akbar, law ra'aitana ya Rasulullah wa kunna ma'shara Quraish qauman naghlibu an-nisaa falamma qadimna al-madinata wajadna qauman taghlibuhum nisa'uhum fatafiqa nisa'una yata'allamna min nisa'ihim فتغضبت على امرأتي يوما فإذا هي تراجعني فأنكرت أن تراجعني فقالت ما تنكر أن أراجعك فوالله إن أزواج النبي صلى الله عليه وسلم ليراجعنه وتهجره إحداهن اليوم إلى الليل فقلت قد خابت من فعل ذلك منهن وخسر. Ma'ana kun ji sai ya labarta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru tsakanin shi da matan shi, cewa su sun kasance mutane ne Qurayshawa suna rinjayen matansu, amma da al'amari ya al'amari suka dawo garin Madina sai suka tarar matan Ansarawa su kuma suna rinjayen ne mazajensu. Don haka a hankali a hankali matansu sai suka koma suna kwaikwayo daga matan Ansarawa. Ya ce sai abu ya faru tsakanina da matata, Tana mayar min magana in faɗi ta faɗi. Muna fahimta? Sai yake cewa to tabbas, sai ta ce ai manzon Allah ma ane mishi haka. Yace sai hankali na ya tashi, na zo ne duk ya labarta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa qultu qad khaba man fa'ala dhalika minhunna wa khasira, afata'manu ihdahunna an yaghdaba Allahu 'alayha li ghadabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fa idha hiya qad halakat? Fatabassama rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yace sai manzon Allah ya murmushi sallallahu alaihi wasallama. Fa qultu ya rasulullah, sai ya ce nace ya manzon Allah, qad dakhaltu ala Hafsa fa qultu la yaghurrannaki an kanat jaratuki hiya awsamu minki wa ahabba ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama minki. Yace kai manzon Allah, har abin da na gaya wa Hafsa sai da na gaya wa manzon Allah. Ma'ana shine nace mata kada fa abin da Aisha ke yi ya rinjayi ke ma ki riƙa aikatawa, domin Aisha ta fi ki kyau kuma ta fi ki soyuwa zuwa ga manzon Allah. Da haka idan ta yi abinta na yaranta, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya overlooking ɗinta, amma ke kada ki biye mata. Kun san ma'ana kishi na mata dubara ne fa, ba kishi na fashe-fashe ba irin na yanzu. Hauka ne yanzu wallahi. Dan a nan Malumfashi akwai lokacin da mace mata biyu wani mutum ke da shi, yana da 'ya'ya, wancan sai ta ɗauko yaron wancan, muna fahimta, ta jefa shi rijiya. Wannan ma ta ɗauko yaron wannan ta jefa rijiya. Ɗayan ma ta ƙara ɗauko ɗayan yaron ta jefa rijiya. Ɗayan ma ta ƙara, yara huɗu. Na biyar da aka zo za a taɓe shi, yana da dabara, yana da waye, kai an jefa sauran kawai sai ya ɗiba a guje. Da suka rasa yadda za su, suka ɗauko wuƙa suka dinga saran kawunansu. Wallahi mijin na dawowa ya ga ɓarnar da aka yi mishi, an kashe mishi 'ya'ya huɗu, kawai sai yanke jiki ya faɗi, sai mutuwa. To yanzu wannan ina ya kai su? Rayuwansu gidan yari har abada. Wallahi muna magana da ɗaya daga cikin wasu mutane a jihar Katsina, yake cewa gwamna Shema, Allah ya saka mai da alheri, ya ce mutane suna aikata abubuwa wanda suka cancantu a kashe su, kuma kotuna suna ƙoƙari suna zartar musu da hukuncin kisa. Ya ce amma ba a taɓa kai mishi fayil ko ƙwara ɗaya ya sa hannu a zartar da hukuncin kisa ba. Ya ce wa kwamishina na justice, ya ce da kin kawo mu fayil ɗin zan sa hannu a kashe ɗan banza. In ya cancanci a kashe shi, a kashe, a zartar. Walakum fil qisasi hayatun. Shi yasa bari ku ji wani abu. Yanzu ba gashi labari ya yaɗu ba akan cewa gwamnatoci huɗu sun yi declaring hutu a wannan watan azumin makarantu ko? Daga ci akwai gwamnatin jihar Katsina, akwai gwamnatin jihar Kano, akwai gwamnatin jihar Bauchi, akwai Kebbi. Waɗannan su ne labari na karanta. Ban sani ba akwai Jigawa? Amma waɗannan huɗu kawai su na karanta gaskiya. Wai sai ga wata ƙungiya cikin ƙungiyoyi ta fito, ba guda ɗaya ba, wai suna cewa wai za su kai su kotu in ba su janye wannan hutun ba. A wani dalili? Suke da haƙƙin yin haka. Kai ma'aikacin gwamnatin tarayya, gwamnatin tarayya ba ta yi maka declaring ba, za ka ci gaba zuwa aikinka, amma jiha suka ce makarantun ma na jiha. Wallahi wannan shine abin da ya dace dama. Yanzu inda za a yi declaring hutu lokacin azumi, wallahi za ka yi ibada ka yadda kake so, ka karanta Ƙur'ani, ka yi wa Annabi salati, ka je tafsirin Ƙur'ani, ka dawo ka kwanta ka huta, ka ƙara karatun Ƙur'ani, ka kwanta ka huta, ka ƙara karatun Alƙur'ani, ka kwanta, haka ne? Amma za ka je aikin, za ka galabaitu, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Su sai su ga cewa ya dace a ba da hutu da wannan watan. To sai ga ƙungiyoyi sun fito wai za su yi zanga-zanga. Kun daɗe ba ku yi zanga-zangan ba. Zanga-zanga dama ɗa mai ido take haifarwa. Ga abubuwa da yawa da ya kamata ku yi wa zanga-zanga, tun da kun ɗauki zanga-zanga abin yi ne, me yasa ba ku yi zanga-zanga a kan sauran abubuwan ba sai akan wannan? To mu kiran ma da muke shine muna so ma a maida wannan ya zama doka. Ƙwarai da gaske a maida shi doka, kuma Allah ya saka wa gwamnonin da alheri. Sannan kuma muna kira ga gwamnatin jihar Kaduna ita ma ta yi follow suit.
Da duk gwamnatocin da ba su yi ba, su ma su ɗaga wa musulmi kafa domin su samu lokacin ibada. Ko da ba su yi declaring hutu ba, to abin da ya kamata su yi shine su rage lokacin aikin. In ƙarfe 4 ake tashi, su ce sun mai da lokacin tashi ƙarfe 12, ko da kayi azahar kawai ka tafi. Me yasa za a alakanta wannan da addini? Kuma ƙungiyoyin addini, wasu addini suka taso suke cewa za su kai ƙara. To ku je ku kai ƙaran mana. Ai akwai lauyoyi masu jiran kota kwana. Da kanmu za mu je mu ce gwamnonin nan su ba mu dama mu kare su da zarar an kai ƙaran. Yanzu gwamnatin jihar Kaduna ai ta yi declaring Friday as a free working day, haka ne? Ko work free day. Sai ga wasu sun kai gwamnatin ƙara a National Industrial Court. Daga ƙarshe watsi da ƙaran aka yi, aka ce ba su da hurumin ma shigar da ƙaran. Gwamnati ce, ku ƙyale ta mana. Yanzu ba ku ganin cewa idan suka fito suka ce wai ana so a maida ƙasan ƙasan musulmi, to dama jihar Kano jihar suwa ce ce? Jihar Kebbi jihar suwa ne ne? Jihar Bauchi jihar suwa ne ne? Jihar Katsina suwa ne ne? To kawai saboda sun ce sun ba da hutu, shikenan sai ku ce wai ana so wai Islamization agenda ne. Yanzu duk abin da ke faruwa a Najeriya ba mu ce abu ne wanda yake na arnanci ba? Sai ku kuke da baki saboda kawai an yi wannan? Yanzu hatta hutun da ake yi na Asabar da Lahadi a musulunce bai kamata, bai halatta ba fa. Ƙwarai da gaske muwafaka ne da Yahudawa da Nasara. Muwafaka ne da Yahudu da Nasara ba. Ba mu nemi cewa a mai da lallai dole Juma'a ita ma ta zama hutu ba. Yahudawa ranar wane ne? Ranar Asabar ranar waye? Yahudu. Ranar Lahadi ranar waye? Shi yasa ga littafi na Allah ya saka wa marubutansa da alkhairi. Yace ad-dalailu shar'iyya ala tahrimi muwafaqati al-yahudi wan nasara fil utlati al-usbu'iyya. Dalilai na shari'a akan haramcin dacewa da Yahudawa da Nasara akan hutun mako da ake yi. Shi yasa muna roƙon Allah ya cika mana burinmu. Wallahi jama'a, akwai makarantar da muke so mu gina. Duk idan muka yi ta ko, duk ka'idar musulunci za mu zo mu sa insha Allah. Kuma ɗanka ya iya turancin, ba turanci kake so ba, ya kuma iya larabcin, ya iya ƙur'ani, ya iya physics da chemistry da komai ya iya da ikon Allah. Sannan kuma Lahadi mu ce akwai makaranta, Asabar mu ce akwai makaranta, ranan Juma'a da Alhamis mu ce hutu. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Yake cewa fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Da jin haka na faɗi cewa na yi wa Hafsa magana akan cewa kada fa ta ruɗu da Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Fatabassama ukhra, sai manzon Allah sai ya ƙara yin murmushi. Kun ga Umar ɗan Khattab dai shine ya sa manzon Allah dariya har sau biyu a wannan qadiyyar, haka ne? Fa qultu asta'nisu ya Rasulullahi, qala na'am, fajalastu. فرفعت رأسي في البيت فوالله ما رأيت فيه شيئا يرد البصر. Yace da na zauna, wallahi tallahi na daga kaina a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani abu da zai ja ka ƙara kallon sa. Ma'ana saboda babu wani abu mai a zo a gani, ba abin kyale-kyale, salka ce a rataye, sai wannan tabarman ta kaba a kanta manzon Allah yake kwance sallallahu alaihi wa sallama. Yace illa uhuban thalathatan ko uhaban thalathatan, sai dai salka ne ko fatu guda nawa? Guda uku. Faƙultu, sai na ce ud'u Allah ya Rasulallahi an yi wasi'a ala ummatika, faqad wasa ala Farisa war Rum wa hum la ya'buduna Allah. Sai na ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya manzon Allah, ka roƙa mana Allah, Allah ya yalwata wa al'umman kamala. Ga halin da kake cikin, shugaban duk duniya ne.
Bayan ga Farisawa da Rumawa can Allah ya yalwata arzikinsu, wa hum la ya'buduna Allah, kuma su ba sa bautawa Allah. Fastawa jalisan. Daga jin haka Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zauna, ya daidaitu a zaune. Thumma qala afiya shakkin anta? Yace kana da shakka akan akaina ne? Ya ibn al-Khattab, ya kai dan Khattab, ulaika qaumun ujjilat lahum tayyibatuhum fil hayati dunya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kun ga waɗannan mutanen, duk yadda kaga suna fantamawa a duniya yayi kafirci, to wallahi tallahi mutane ne wanda Allah ya gaggauto musu da rabansu na lahira a nan duniya su cinye. Shi yasa Allah ya ce walaula an yakuna nasu ummatan wahidatan.
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن
Na'am.
لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون.
Walibuyutihim
ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون.
Wa zukhrufa.
وزخرفا.
Na'am.
وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا.
Wal akhiratu.
والآخرة عند ربك للمتقين.
To kun ji saƙon Allah madaukakin sarki. Yace walaula an yakuna nasu ummatan wahidatan. Yace ba daɗin kal al'umma su zama al'umma ɗaya ba gaba ɗaya. Kowa ya kafircewa Allah madaukakin sarki. La ja'alna liman yakfuru bir rahmani li buyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yadhharun. Wa li buyutihim abwabun wa suran 'alayha yattaki'una wa zukhrufa. Ce da kafirai za mu wadata su mu arzuta su ta fankama cikin zinari da azurfa, gidajensu rufin ya zama azurfa ne da zinari. To ba daɗin kada wani ya ce to in mutum fa ya kafirta shi ne yake samun duniya ba, sai ya maza ya kafirce Allah don ya samu duniya. Muna fahimta? Dan kada al'umma su zama ɗaya a wajen kafirci, to la ja'alna liman yakfuru bir rahmani li buyutin suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yadhharun. A ba su matakala, gidan sama, gidan alfarma, wa zukhrufa. Sai Allah ce wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya. Yace kaga duk wannan kilkilan wallahi rayuwar duniya ne. Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqina. Kun ga lahira wallahi na mu'mine ne za su fantama. Allah ka samu fantama a lahira. Allah ka samu a aljanna firdausi. Allah ya tsare mu daga azaban wuta. Amma sai mun bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To kun ji da Umar dan Khattab ya faɗa haka, malam ka dan ƙyale nin ƙara hadisin ko? Saura kaɗan. Yake cewa ulaika qaumun ujjilat lahum tayyibatun fil hayatid dunya. Fa qultu astaghfir li ya rasulullah. Umar dan Khattab sai ce ya manzon Allah ka nema min gafaran Allah. Wa kana aqsamu alla yadkhula alaihinna shahran min shiddati mujidatihi alaihinna. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yi rantsuwa cewa su yi wata ɗaya cirbe koma wajensu ba, saboda yadda suka fusata Annabi sallallahu alaihi wasallama, hatta atabahu Allahu azza wa jalla, har sai da Allah madaukakin sarki ya sauka da ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum wallahu maulakum wa huwa al-alimul Hakim. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Idan mun zo karatu gobe sai mu ƙarashe wannan gajeren hadisin, bai kai wannan tsawo ba, sai mu ci gaba da hukunce-hukuncen wannan ayar insha Allah ta'ala. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.